Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba malam, baka san nan gidan matan aure ba ne ka shigo mana kai tsaye?
Gidan matan aure ko kuma gidan zawarawa.
Wallahi ko ka fita a cikin gidan nan ko in maka ihun kwarto, jama'ar unguwa su zo su tara maka na jaki, ko inda kake ka koma ba za a gane ka ba.
Idan kika je gidan, to duk wanda ke cikin gidanku sai hankalinsa ya tashi.
Har da iyayena?
Kin ji na rage ɗaya daga ciki ne? Kina da kyau, kina daga cikin irin matan da nake so, shi yasa nake yafe miki, amma zan tafi da kanki zaki kawo kanki wajena.
Ba ƙarya na maka ba, to ya za a yi na maka ƙarya ka? Ai ba a maka ƙarya.
To ga hakan me yake nufi? Ya za a ce mun ga soja da yaran sa mu nuna tsoro mu gudu?
Gojiro.
Wakili.
Ai na jima ina gaya wa mai gida soja. Da ke zancen banza.
Me akai soja?
Kai fa Dubuja, na fuskanci baka da hankali. To ka sani ina so in gaya ma, wallahi in baka wasa sai na sa an tala min kai.
Yi haƙuri dan Allah, ba nan ya kamata mu bi ba, can ya kamata mu bi.
Ya zaki ba shi haƙuri? Bayan mu ya kamata ya bani haƙuri tunda mu mata ne.
Tabbas ni ya kamata in ba ku haƙuri tun da ni namiji. Saboda kin san 'ya'ya maza su ne suke laifi ba 'ya'ya mata ba.
Ya zan yi da raina? Tun ina ɗan ƙarami kike riƙe da ni a cikin gidan nan. Kuma a ce lokaci ɗaya kice za ki tafi ki bar ni.
Haka ne Aliyu. Haka ne Aliyu. Kai ɗana ne Aliyu. Ka yi gaskiya Aliyu.
Ashe a'a.